Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rabi'atul Adawiyya kashi na 29. Wanda marubuciya Safiya Mrs. Jemun ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ko da ya hau sai ya tsaya yana nazarin wani ɗaki zai shiga, ƙasa ƙasa yake jiyo dariya sai ya doshi ɗakin kai tsaye. Tabawa ya ji ta buɗe, ta haka ya saka kansa kawai ba tare da neman izini ba. Sasan ya gani zaune tsakiyar bed ɗinta, duk sun yi kaca-kaca da cakulet tare da biskit wanda suke sha. Sun sanya Ummul a tsakiya, in sun ɓare nasu sai su ɓare nata ta amshi cikin dariyar jin daɗi. Jingina da ƙofar yana kallon su cike da jin daɗi, kuma cikinsu ba wanda ya lura da zuwan shi. Motsin fitowarta daga toilet ya sa ya zuba wa ƙofar bathroom ɗin idanu. Fitowa ta yi ɗaure da guntun towel wanda iyakar shi cinyoyinta ya rufe. Ba tare da ta lura da shi ba ta isa gaban mirror ta soma shafa mai. Ta matso lotion za ta shafa a ƙirjinta ta tsinkayi maganarsa inda ya ce, "Kai kai kai kai, jira in fita tukunna, ba sai kin nuna min kayan nan ba. Na jikin ma da na gani sai istighfar nake ja." Zabura ta wanda kaɗan ya rage towel ɗin bai sabule kasa ba, sabida sosai ta firgita da jin muryar shi don ba ta yi zaton da mutum ba. Kallonsa ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Ka san dai na ce ban yafe maka ba. In dai na ce ban yafe maka ba sai Allah ya fitar min da haƙƙina da ka ɗauka ta hanyar tsorata ni." Kashe mata ido ɗaya tare da matsowa inda take, ta yi sauri ɗaga mishi hannu tana mai cewa, "Kul ka taka shari'a kuma ka fice min a ɗaki tun ban sauke ma a kwandon rashin mutunci ba." Matsowa ya kuma yi a fusace ya kama dantse hannunta ya matse da ƙarfi ta ƙwalla ƙara ta azaba, ya sa ƙafarsa ya take mata yatsu tare da murzawa ta rintse idanu cike da jin azaba ta dube shi ta ce, "Saki na Hamid, ba na son irin wannan baɗalar." Maimakon ya sake ta sai kawai ya kai bakinsa dab da kunnenta yana mai cewa, "Kin san Allah in har kika ce tsiwa za ki tsiro min da shi to ni kuma zan so ma baki wuya kala-kala, don haka sai ki kiyaye, kin san ni ba na ɗaukan wargi musamman akan mace, macen ma gwaila irin ki." Ya faɗa hakan tare da bin jikinta da kallo. Da ƙarfi ta fusge daga riƙon da ya mata ta yi saurin janyo hijabinta ta saka ta nuna mashi hanyar fita tana mai bashi umarni, "Malam, ka fice min a ɗaki, na ce bana dan bana da lokacinka." Wani damƙa ya kawo mata ta yi saurin faɗawa cikin su Hussein tana ihu. Aikan yaran da tun ɗazu suke kallon su suka saka mata dariya. Hassan ya ce, "La Yahya Hamid ya fi ƙarfin an ta'adda." Hussein ya amshi da eh Allah ya fita, baka gani ya fita, baka gani har ya kusa sa ta kuka. Sai suka kuma kwashewa da dariya har da Hamid ɗin. Wani uban tsawa ta daka musu take suka yi shiru suna muzurai yayin da Baby Ummul ta fashe da kuka don ta ji tsoro. Hamid wanda yake ta kyalkyala dariyar zancen su Hussein ya hanzarin kayan hannu zai ɗauke ta, ta buge mishi hannun tare da cewa, "Dalla malam, kar ka taɓa min ɗiya." Baya ya ja yana dariya ta kuma ɓata rai ta ce, "Wai ka soma al'ada ne hala da kana jin lokacin sallah zai wuce amma ka tsaya ɗaukan magana kamar ni ɗin sa'ar wasan ka ce." Kallonta ya kamar zai yi magana sai kuma ya miƙa su wasan hannu suka kama ya ɗaga suka fice ba tare da ya kuma kallon inda take ba. Tsaki ta ja mai sauti tare da cewa, "Iskancin banza da wofi kawai, ya wani zo duk ya dagula min lissafi har yana wani ce min kwaila. A'a, kwanso ce ba kwaila ba." Tare da Abi suka ci dinner, su kuma su Hussein suka ci tare da Ummi, ita kuwa da wuya ta kulle cikin ɗaki da ‘yarta tana aikin bata abinci. Tana cikin gyara wa Ummul kwanciya ya kuma shigowa ta ɗago tare da cilla mishi harara, bai kula ta ba illa iyaka ya matsa kusa da ‘yar shi ya manna mata kiss a fuska. Daga haka ya fice ta bi bayan shi da harara kamar ƙwayan idonta zai faɗo. Ummi ce ta shigo da kanta ta sa ta gaba duka suka sako don ta yi sallama da Hamid. Baki a ture ta isa wajen ta miƙa su Hussein ledar cakulet ta ce, "Ku gaida momin ku, daɗin ku, hajiyar ku tare da tsohuwar kirki hajjanmu." A tare suka amsa da tuwon ta'adda. Juyawa ta ta bar wajen ba tare da ta dubi inda Hamid yake ba, da sauri ya biyo bayan ta ya kama hannunta ya ce, "Baki ce a gaida my heart Riya ba?" Da sauri ta ba shi amsa, "A'a, mantawa kai zan bai."
Abin da ya fi ta zan bayar a gaisar. Ta fusge hannunta ta yi gaba, buɗe murya da ƙarfi ya ce, gudan jininta dai tana hannunki, don haka a kul kika soma kishi da ita tun zuciyar mijinta bai gama tantance zancen ba. Wani juyi ta ya fusace ya kwasa da gudu ya faɗa motar ya fice a 180 yana ƙyalƙyala dariya, domin sosai yau rigimar ta ya jefa shi cikin nishaɗi fiye da tunanin shi. Ita kam zubewa ta yi wajen tana maimaita kalmar kishi cikin ranta, kar da ya ce ya Ali shi ma ya yi masa maganar da ya taɓa yi min asibiti ne, to in ya yi masa ita lallai na cikin matsala. Sai ta dafe kanta cike da ruɗani ta kuma cewa, to ma wai duka duka yaushe ne ya Ali ya rasu da har Hamid ya samu kuzarin da zai soma yin zancen banzan nan? Ganin bata samu amsar ba sai ta miƙe jiki ba ƙwari ta shige ciki tana ayyana abin da za ta yi wa Hamid duk da ya kuma zuwa inda take. Kamar ku ya sani sai ya ɗauke kafar shi tsam daga gidan, bai ma ko kiran wayarta balle ya ji irin tanadin da ta yi masa. Baby Ummul kuwa sun yi mugun shakuwa da Adawiya, ba ta yi mata rigima komi, sosai take jin daɗin zama da yarinyar, sai su kulle cikin ɗaki su yi ta iface-ifacen su. Hakan ko yana faranta wa Ummi da Abbi rai sosai. Sakamakon zuwan da yarinyar ta sun fahimci ya tafan mata da damuwarta da kaso 70 cikin 100, shi yasa kullum suke gode wa Hamid da samun shi albarka. Kwanaki fitan takabarta ya yi, Abbi ya tara almajirai suka yi masa saukan Alƙur'ani tare da addu'o'in samun rahama. Ranar mutuwar Ali Sabo da dawo ya dawo mata, jinta take yi tamkar an canja ta, barin ma da Ummi ta ratsa ta sai ta yi kwalliya ta sanya turare wanda rabanta da sanya su tun da Ali ya rasu domin bin dokar shari'ar Musulunci. Cikin sauri ta gama shiryawa ta ɗauki Ummul, ita ma ta shirya ta cikin kayan sanyi masu laushi, ta ratayo jakarta. Marun ta sauko downstairs, Ummi ta samu zaune kan dining tana yin breakfast. Karawa ta yi ta zaunar da Ummul saman cinyarta ta ce, ga rainonan na kawo miki, ke ma ki sami lada ta mautana. Na amsa da hannu bibbiyu, mun gode, sai na kuma yawa ka da sassafe. Sai da ta yi gaba sannan ta ce, makaranta zani. Cikin mamaki Ummi ta maimaita, makaranta kuma? Eh Ummi, na yanke shawarar komawa ne domin na fahimci kuna son haka. Tam, hakan ya yi kyau auta, Allah ya yi miki albarka. Amin, ta amsa. Tare da ɗagawa Ummul hannu, ita ma hannun ta ɗaga mata tana tsalle jikin Ummi hankalinta kwance. Driving take yi ranta falla tunanin mafarkin da ta yi da Haidar daren jiya, lokaci zuwa lokaci sai ta saki murmushi cike da jin daɗin lamarin. Tamiru ta lura da wata mota tana binta a baya, kan yasa ta ci gaba da tafiyarta tana tunanin ko yayi wannan da ke binta. Dab da za ta isa makaranta, motar ta zo ta wuce ta da gudu tamkar walƙiya ta ɓace. Ta baki ta yi tare da shigewa ciki tana mai furta can ta matse makoma waye a matse matsalarsa. Fakin ta yi a kasan bishiya ta yi jim kamar ba za ta fito ba, zuwa can sai ta buɗe ƙofar ta zuro santala-santalan ƙafafuwan nata waje tana ƙarewa ɗaliban da ke kai kawo a harabar wajen kallo. Carab idanun ta suka haɗu da wani lakcara nasu, ya kafe ta da idanu ƙuru kamar dama shi sauraron isowar ta yake. Da sauri ta koma ciki ta kulle ƙofa ta kwanta sosai ta ɗaga kanta sama ranta a ɓaci. Aure alfarma ce ko ta kowane fanni. Yanzu da a ce yaya Ali ya kawo ni, waye isa ya tsaya kallonsa? Ƙaran shigowar message a wayarta ya katse mata zancen zuci. Goge ido ta yi wanda ya ciko da ƙwalla, ta ɗauko wayar tata daga cikin jaka ta duba saƙon. Baƙuwar namba ta gani, kin karantawa ta yi tare da yin cilli da wayar gefe. Ta koma ta sake kwanciya tana tuno yadda ta ga Haidar cikin mafarkinta. Ya yi ƙiba, haske, jin daɗi duk sun bayyana a jikin shi. Ga wani ƙamshi da yake fitarwa mai daɗin shaƙa. Hatta wajen da yake zaune abin kallo ne, ni'ima mai daɗi yake ta fitarwa. Sai ta kankame jikinta cikin jin daɗi tana mai furta alhamdulillah a fili, sai kuma ta ɗago ta kife kanta saman sitiyari ta shiru kamar mai bacci tsawon lokaci ta ɗauka haka, sannan ta lalubo wayan nata ta duba saƙon. Ƙwaila ta, lallai kin yi wa kanki ƙiyamun laili tunda kin koma makaranta, amma da yau na yanke zan je na same ki in sa ki koma ko ta tsiya ne.
Sai ga shi kin hutashe ni, don haka ina yi miki fatan samun nasarori masu yawa a rayuwarki, sannan ki kula min da kanki sosai, Allah ya dawo da ke lafiya. From Abu Ummul Bait, kuma mijinki ba da jimawa ba da yardar mai duka. Wani dogon tsaki ta ja tare da furta, iska na wahalar da mai kayan kara, kuma a sannu zan gyara ma zama in dai har baka bar kirana da kwaila ba, ai wannan ma sunan rainin wayo ne, mara kunya banza kawai mai son matar yayansa. Fuska ta haɗe ta fito waje ta kulle motar ba tare da ta kuma kallon inda ta ga mayan kallon ba. Sanar da kai ta bawa malamin kenan ta doshi wajen da suke zama da su Maryam, saboda ta san ko da ta ce za ta shiga class yanzu lokaci ya ƙure, sun kusa fitowa. Zama ta yi tare ta juya wa mutane baya. A haka Maryam ta karasu wajen sakamakon hangota da ta yi tun sanda ta fito daga mota. Cikin mamaki ta zauna a gefenta tare da dafa ta ta ce, "Kwalliya da gaske ke nake gani a cikin school dam yau ƙawalliya?" Bata juyo ba ta amsa, "Eh ni ce, ya kike da su mami?" Sai da ta miƙe ta da gabanta ta durƙusa sannan ta amsa, "Muna lafiya lau, masha Allah." Shiru suka yi da wuya take ɗago kai ta dubi Maryam, ita kuma ta ƙi tashi daga tsugunan da ta yi, zuwa can ta sa hannu ta ture ta. Aikin banza ta a banza ta faɗi ƙasa, dariya ta saka mata irin ta mugunta. Maryam bata ce komai ba, ta tashi ta zauna a gefenta tana ci gaba da kallonta. Ganin haka sai ta gintse fuska, sai hakan da ta yi ya ba Maryam dariya kuma mai babban suna. Yes Hajiya da su suka saka dariya a tare cike da ƙaunar juna. Ƙawayensu ne suka yi ta zuwa suna yi mata ta'aziyya tana amsawa ita da Maryam. Ganin sun ƙi ƙarewa ya sa ta miƙe tana mai cewa, "Maryam bestie, bara na koma mota kafin lokacin shiga lecture ta yi, domin na ga mutanen nan so suke su saka ni kuka, kuma alhalin na yi wa ya alƙawarin na daina yi masa kuka sai addu'a." Biyo bayan ta Maryam tai tana cewa, "Hakan shi ya kamace ki da shi dama, Allah dai ya ji kansa da rahama." Amin ta amsa. A tare suka isa wajen motar suka shiga ciki. Maryam ta dube ta, "Amma bestie, ya aka yi kika canza ra'ayinki kika da makaranta?" Tana murmushi ta amsa, "Wallahi tunda na farka misalin ƙarfe 3 daren jiya na ji son koma makaranta ya ɗarsa zuciyata, kuma ina jin duk dan ganin yaya a dandane ne a cikin mafarki na cikin shiga mai kyau da jin daɗi, da alama ya sami kyakkyawan makoma. Sannan maganar da muka yi da shi ita ce ta karatuna, to ina ga shi ne ya sami son komawa." Ya yi kyau hakan, amma ina jin Junno uncle ɗinki ne dai ya fito miki a siffar shi, shi ne yake ganin kamar ya kike ganin kamar yaya Haidar kika yi mafarki. Wani ko ma waye na san mafarkin ya jefa ni cikin nishaɗi, haka nan ya kasa wuce min a rai. To Allah ya ci gaba da sada mu da mafarkan alkhairi. Amin ya rabbi. Ko da za ta koma gida, wannan motar da ta biyo ta ita ce ta mata rakiya har bakin gate sannan ta juya. Cike da sake-sake ta yi fakin ta nufi ciki da yaran Salma tare da na Hindu ta yi arba a falon suna iface-ifacen su da Ummul. Cogewa ta yi ƙofa tana ta kallon su cike da jin daɗi. Dama ce Allah ya kaddara cewa yaya Ali ya bar gudan jininsa a jikina fa. Lallai da na fi kowa jin daɗi da kuma wata rana da shi ko ina za a yi wasan nan. Cikin zuciyarta take wannan tunanin, a take kuma sai hawaye suka soma zubo mata, ta sauri ta share su tana mai furta, "Afuwan yaya Ali, bayan kaina ba ne, zuciyata ce ta kasa manta ka." Murya Ummi ta ji kusa da ita, ta yi saurin fadawa jikinta tana sauke ajiyar zuciya. Shafa kanta Ummin ta yi ta yi har ta dawo nutsuwarta, sannan ta yi ƙasa da murya ta ce, "Na san damuwarki Haidar ne, dan Allah ba da ni ba, ina son duk sanda kika ji ya faɗo miki a rai ki yi mishi addu'a ne ba kuka ba, kin ji?" Gyaɗa kai ta yi tare da janye jikinta ta karasa wajen yaran, suna ganin ta suka soma ihun murna, ta durƙusa ta gana da su ta rinƙa manna musu kiss ɗaya bayan ɗaya cike da nutsuwa. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.